Mutum na mantuwa, mutum mai mantuwa ne. Babu wanda zai iya tuna duk abubuwan da ya aikata a rayuwarsa. Kuma babu mutumin da zai iya tuna duk abubuwan da suka faru da shi a rayuwarsa. Haka Allah ya yi mu, muna da yawan mantuwa. Alkhairin da aka yi muna muna mantawa. Wani lokacin ciwon da muka ji a rayuwarmu muna mantawa. Me yasa kake ganin mutane na maimaita wasu kusakuransu? Me yasa kake ganin wasu mutane suna juyawa mutanen da suka taimaka musu a rayuwa baya? Mutum na mantawa. Wani lokacin abin da bai kamata mu manta ba, muna mantawa. Abin na da ban tausayi. Me yasa wannan abin ke faruwa? Me yasa muke mantawa da abubuwan da bai kamata mu manta da su ba? Ga zance, duk yanda mutum ke yawan mantuwa, akwai wasu abubuwa guda uku kada mu manta da su. Kada ka taba sakewa ka manta da abubuwa guda uku. Wani abubuwa ne? Mu saurari. Salamu alaikum. Dan uwanku Lai Hambal nake tare da ku. Addu'a da fatar alkhairi. Duk inda kake kana daidai inda Allah ke buƙatar ka. Duk yanda mutum ke yawan mantuwa, akwai wasu abubuwa guda uku kada mu manta da su. Na farko, mutum ya san kansa. Ban sani ba ko ka san irin wannan bayanin da Ubangiji ya yi mana. Ya faɗa a Kur'ani, kaji, ya ce, kada mu zamto kamar irin mutanen nan da suka manta da Ubangiji, sai Ubangiji ya bar suka manta da kawunansu. Wala takunu kallazina nasullaha fa ansahum anfusahum. Kada ka zamto irin mutanen nan da suka manta da Ubangiji, sai Ubangiji ya bar suka manta da kawunansu. Ina son kai nazari, me ya kawo har Allah ya bari mutum ya manta da kansa ya zamto kamar azaba? Allah zai iya azabtar da mutum da komai. Idan ka manta da Ubangiji, Allah zai iya mantawa da kai. Idan ka manta da Ubangiji, Allah zai iya ya zabi ya yi maka azaba da wani. Me yasa Allah ya zabi wannan ya zamto maka shine azabarka? Me yasa Allah zai bar ka manta da kanka ya zamto maka azaba? Wannan ya nuna cewa idan mutum ya manta da kansa, tamkar yana cikin wani babbar annoba ne, babbar matsala ce a rayuwar mutum, mutum ya manta da kansa. Waye kai? Meye kai? Daga ina ka fito? Ina ne tushenka? Wannan yana da muhimmanci a rayuwar mutum. Idan mutum ya manta da wannan, yana bar mutum ya rasa ya zai yi alaka da duniya. Mutum mai bakin fata ba lallai ne sai ya zamto mutum mai farin fata sannan ya samu ingancin rayuwa ba. Mutane na da wannan kuskure ko mutane na cikin wannan rudani cewa idan ba na zamto irin wani ba, idan ba na zamto irin wacce ba, idan ba na taka irin takun wani ba, idan ba na yi yunkurin na yi fitting in ba, ba za a riƙe ni a matsayin mutum mai inganci ba. Ga zance, ruwa ba lallai sai ta zamto wuta sannan ta samu ƙarfi ba. Wuta ba lallai sai ta zamto iska sannan ta yi ƙarfi ba. Iska ba lallai sai ta zamto dutse sannan ta yi ƙarfi ba. Kowa da irin matsayin da Allah ya bashi ko kowa na da ikonsa. Idan mutum ya san matsayinsa, ya san tushensa, ya san asalinsa, ya san ko shi waye, wannan zai bashi ikon sanin ya zai iya yin alaka da mutane. Idan baki ya san ni baki ne, ga irin yanda Allah ya yi ni, ga inda na fito, ga tarihina, ga irin yanda Allah ya sarrafa min, yanda kwakwalwana take tunani, ga irin yanda al'aduna suke, ga irin yanda nake gudanar da harkata, ga mutanena, ga irin yanda muke. Sai mutum ya san ga tushena, sai mutum ya samu izza a cikin inda yake, a cikin sanin cewa shi ne wa, ga inda ya fito, ga asalinsa. Wannan ilimin zai ba mutum dama ya san to yanzu ya zan iya yin alaka da mutane. Idan mutum bai yi wannan ba, ya nemi ya zamto wani, ya nemi ya zamto irin nau'in wasu mutane, abin da ke faruwa, daidai yanda mutum ke masawa ya zamto nau'in wani mutum, a daidai lokacin yake rasa sanin ko shi waye. An waye gari ya manta ko shi waye kuma bai zamto wani ɗin ba, sabida ba asalin shi ba ne. Bahaushe bai taba zamtowa Bature, bakin mutum ba zai taba zamtowa farin mutum ba. Allah ya tun riga ya kawo wannan wariyar. Allah ya faɗi muna, ya halicce mu daban-daban ne, da launuka daban-daban, da tunani daban-daban, da sauransu, ba don komai ba domin mu san juna. Mutum ko ba za ka san waninka ba sai ka san ko kai waye. Ta haka idan mace ta san asalinta a matsayin mace, nan za ta iya yin alaka da namiji, alaka mai kyau. Amma idan mace ta kasa sanin ko ita wace ce, ta kasa sanin ina cutanta yake, ina matsayinta yake, ba za ta taba yin alaka mai kyau da namiji ba.
Wannan shi ya sa ake samun alaka ta soyayya ko alaka ta ko zamantakewa ta aure. Macen tana ganin idan ba wai ta zamto namiji ba ne ba za ta samu ‘yancinta ba. Wannan shi ya sa a samo irin maza guda biyu a cikin alaka ɗaya wanda alakar ba za a taɓa samun zaman lafiya a ciki ba, a ƙarshe za a samu matsala. Mutum ya san ko shi waye, mutum ya san ina tushen shi yake, mutum ya san ina izzar shi yake. Idan wannan ya samu sani a cikin hankalin mutum, mutum zai iya sanin ya zai iya yin alaka da duniya. Baki zai san ya zai iya yin alaka da sauran mutanen duniya. Akwai matsalan da na samu kaina wasu kwanakin baya a cikin wannan ƙasar ta United Kingdom. Ina aiki da mutanen da yake Turawa ne, harshensu, yanda suke zance, yanda suke magana, yanda suke turancin, idan ba kai a hankali ba fa, ba za ka gane yanda suke zancen ba, falare kenan, wannan yarensu ne na asali. Ni ko yarena na Turanci a fasali na koye shi. Malami ne ya tsaya a gaban sabbura ya karantar da ni A, B, C, D, E, F har zuwa Z, har na zo na gane ya ake jona A da B ya zamto AB, ya ake jona A da C ya zamto sauransu, har na iya na yaren Turanci. Amma wannan fa ta fasali ce. Da na samu kaina a cikin wannan yanayin suna irin Turancinsu, akwai matsala. Na samu matsala gabanin da soma fahimtar su, amma wannan abin kamar ba tare da sani na ba sai ya soma ingiza ni kamar na soma yin irin zancen yanda suke yin shi. Wannan ya bar na zo na rasa. Ni yanda nake Turancin, ba na yin Turanci irin nasu, kuma ni ne kuma na rasa ya zan yi Turanci irin namu. Sai na samu kaina kamar na yi confuse. Wannan kullum ina iya faɗi musu, na ce, "Look, Turancin nan fa da muke yi da ku, ni ne ban iya yin irin naku, kuma gashi kun bar na manta da yanda nake yin nawa na gida." Suka ce wannan babu matsala, ya daidaita. Zancen da nake son na yi ganowa, mutum ya gano cewa ina sakewa kamar ina rabuwa da asalina. Babbar abin da ya kamata mutum ya gano kenan. Mutum na gano cewa yana rabuwa da asalinsa, ya riga ya yaye ma kansa babbar matsala. Kada mutum ya taɓa mantawa da asalinsa. Kada mutum ya taɓa mantawa da ko shi waye. Daga mutum ya manta da ko shi waye, an riga an samu matsala. Ba zai taɓa gane kan rayuwar ba, ba zai taɓa samun inda zai dafa ba, ba zai san yadda zai yi alaka da duniya ba. Zai zamto kamar iska ne ko ina yana takawa. Na san mutane suna faman su yi gudun asalinsu. Me yasa? Sabida sau tari muna ganin kamar asalinmu nan kamar babu wani mutunci a ciki, kamar asalinmu nan duniya tana kallon wannan asalin nan kamar abin da babu mutunci a ciki. Duniya na ganin kamar al'adan Bahaushe babu ci gaba a ciki. Duniya na ganin kamar al'adan Bahaushe akwai wani yanayi na kauyanci a ciki. Duniya na gani kamar al'adanmu nan kamar babu ci gaba a ciki. Ta haka ya kamata na nisantar da kaina daga barin cushena, sabida ga yanda duniya ke kallon cushena, yanda duniya ke son mu gan asalinmu kenan. Sabida idan sun bar mun gan asalinmu, za mu dinga nisanta daga asalinmu, nan za su samu su yi mallaki hankulanmu in ya so su sarrafa mu yanda suka ga dama. Ba haka yanayin ya kasance ba wasu shekaru alal akalla 100 ko na ‘yan kai da suka wuce ba. Bahaushe ya san matsayinsa, ya san asalinsa, yana alfahari da al'adunsa. Mutanen nan da muke son mu zamto ire-irensu suna da manya-manyan matsalolin da suke fuskanta a daidai wannan zamanin. Babu wata al'ada ko babu wani sashi na mutane waɗanda ba su da matsalolinsu. Amma ga matsalar, ba za su taɓa hasko maka matsalolinsu ba, ba za su taɓa bari ka san ga illolinsu ba, amma sun tabbatar da cewa illolin da ke cikin al'adanka sun hasko maka, sai su bari ka dinga jin kunya da asalinka da tushenka, kana kunyan zamtowa mutumin da inda ka fito. Wannan babbar matsala ne ya sa mutane suke neman su yi fitting in da wasu mutanen da ba su ba. Idan inda ka fito ba ka jin daɗin yadda wasu abubuwa ke tafiya, okay, ya za a yi a gyara? Sai kai ka zamto mutumin da ke neman a gyara al'adun in ya so a samu yanda ake so a rayuwa, amma ba ka juyawa baya da mutanenka ba har ka zo ka zamto kai ne kake yakan tushenka. Idan Allah na son ya azabtar da mutum, sai ya bar mutum ya manta da ko shi waye, sai mutum ya manta da asalinsa. Kada ka taɓa mantawa da ko kai waye. Abu na biyu, kada ka manta da matsayinka. Kada ka manta da inda kake. Bari in ba mu misali don mu gane. Kada ka manta lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya fita da iyalinsa bayan gari, ya je ya yi kiwo. Suna nan a wannan wurin, kurum sai ya gan wuta na ci balbal wani wuri. Ya ce, "Kamar ga wata wuta tana ci, bari na je gurin wutan na gani me ke faruwa."
Annabi Musa yana kusanta ga wutan nan kurum sai ya ji murya ta kiraye shi, ta ce ya kusanto. Yana saye da takalminsa, amma a daidai lokacin da ya soma kusantowa da wannan wutar, sai Ubangiji ya kira shi ya ce, "Ya Musa, ka fidda takalminka, ikhla'na alaika, fidda takalminka." Mai yasa? Innaka bil wadil muqaddasi tuwa, sabida kana wata zaza, kana wani bigirin da Allah ya riga ya sarkake wannan bigirin nan. Ta haka idan za ka shiga wurin da yanayinsa ya canza, dole ya kamata ka canza yanayinka. Idan mutum bai san matsayinsa ba, bai san inda yake ba, yana iya mantawa da kansa, ba zai mu'amalanci kansa da wannan yanayin yanda yake ya dace ba. Wannan shi ya sa mutane yanayinsu ke iya canzawa, Allah ke iya canza musu yanayi, amma ga matsalar, ba sa son su canza yanayinsu. Yanayin ya canza, amma sun riga sun saba da yanayinsu na jiya. Ta haka ba sa son su canza yanayinsa in ya so su dace da yanayin da canzawan yanayin duniya. Duk mutumin da baya iya canzawa da canzawan yanayin duniya da matsayinsa idan ya canza, wannan mutum lalle ka gan mutumin da ba zai kimanta alkhairin da Allah ya masa a rayuwa ba. Ya kake gan da ce Annabi Musa ya ce, "A Allah, nan ga duka kiyawa ne, ta haka banni da takalmina," zai rasa Ubangiji. Amma Allah ya nuna mai cewa wannan yanayin ya canza. Mutum kada ya manta da inda yake. Kada ka taba mantawa da matsayinka. Kada ka manta da matsayin mutum a rayuwarka. Ga matsalan da muke huskanta. Mutum ne kake rayuwa da shi a matsayin mijinki ko a matsayin matarka ko a matsayin mahaifinki ko a matsayin mahaifiyarka ko a matsayin malaminki ko a matsayin shugabanka. Mutane na iya mantawa da matsayin mutane. Yaushe mutane ke iya mantawa da haka? Idan kusanci ya yi kusanci. Idan kusanci na mata da miji ya yi kusanci, idan kusanci na shugaba da mabiyi ya yi kusanci, idan kusanci ya yi kusanci, mutum na iya mantawa da matsayin mutum a rayuwarsa. Wannan sai ya haifar da reni, sai mutum ya sakata, mutum ya sake, ya yi wa mutum abin da bai dace wa mutum ba, sabida ya manta da matsayinsa. Mutum ya manta da cewa wannan mutum ga matsayin shi a rayuwata. Duk yanda kusanci ya yi kusanci, bai kamata a ce na manta da matsayin shi ba. Bai kamata a ce na yi mai wani abu ba. No, sabida ga matsayin shi a rayuwata. Duk da dai kusanci da zama ya yi kyau, na riga yanzu na relax. Bai kamata a ce na yi mai wani abu ba. Akwai wasu zantuttukan bai kamata na mai ba, sabida ga matsayin shi a rayuwata. Idan mata ko mace ta manta da matsayin mijinta a rayuwarta, nan take raina shi, sabida ta manta kusanci ya yi kusanci. Aka ce wa ido me yake rainawa, ya ce wanda yake gani kullum. Kagan kusanci na iya haifar da raini. Ba lalle ne mutum ya dinga daddaga hancin shi kan wannan ba. Kurum ya kamata mutum ne ya tuna cewa ga matsayin mutumin nan a rayuwata. Sabida idan na manta da wannan matsayin, za a iya samun matsala. Zan iya rasa shi, zan iya mu'amalantan shi da abin da bai dace ba. Kuma ga wani lokacin ko, kuma ga wani abu. Idan mutum ya manta da matsayin shi ga mutum, zai iya kai kanshi zuwa ga hallaka. Ka gan idan ragon layya ta manta da alakar da ke tsakaninta da mai kiwonta, ba ta gane kuskurenta sai ranar da ta samu kanta a tukunyan mai girki. Sai ta samu kanta ranar da za a yi layya da ita, nan za ta gane cewa ashe kulawan nan da yake ban, ashe murmushin nan da yake yi min, alakanmu ne kurum alaka ce tsakanin mai kiwo da ragon layya. Idan ka manta da alakan da ke tsakaninka da mutum, har ka ɗauke shi a matsayin mutumin da za ka riƙe shi, ba ka sanin alakan na asali sai ranar da ya ajiye ka ya yi maka yankan rago. Dole mutum idan ya nuna maka ga irin alakan da ke tsakanin kai da shi, kada ka taɓa mantawa da wannan. Idan ba alaka ce da za ta kai ku ƙarshen rayuwa ba, kada ka taɓa mantawa da wannan. Idan mutum ya manta da wannan, ya yi relaxing, akwai ranar da wannan alakar za ta yi halinta, sai ka ga mutum ya samu karyar zuciya, ya yi disappointed, ya yi shocking. Ya za a yi mutum wannan ya yi min wannan hakar? Ka manta da yanayin alakan ne, ba aka alakar take ba. Ta haka mutum kada ka taɓa mantawa da matsayinka, kada ka taɓa mantawa da matsayin mutum a cikin rayuwarka. Idan ka manta da wannan, duk abin da ya faru da kai, kai ka so. Abu na uku, mutum kada ya manta da manufarsa. Kada ka taɓa mantawa da abin da ya sa kake tashi kullum. Ka ga, ya kamata ka tambayi kanka, me yasa kowane lokaci idan mutum zai yi wani abu sai ya jaddada niyyarsa? A cikin addininmu na Musulunci, Allah ya ce kowane lokaci sai ka jaddada yin kalmar shahada.
Shin Allah ya manta cewa kai musulmi ne? Akwai wani abin da jaddada niyya ke yi cikin rayuwar mutum wanda yake karawa mutum kwazo, yake bari hankalin mutum ya hadarto kan abin da yasa yake yi yau da kullum. Idan ka tashi da safe, za ka fita ka je fagen fama, me yasa ka fita? Me yasa kake zub da zufa? Me yasa kake wannan wahalhalun gaba ɗaya? Me yasa kake tattakawa kullum? Idan mutum ya manta da wannan, yana iya rasa me ma yasa yake yi a rayuwarsa. Wannan shi ke sa mutane ka gan suna aiki suna fama, amma sai ka gan sun rasa ina ma samaran abin yake gaba ɗaya. Wani lokacin muna samun karyewan gwiwa, sabida a matsayin da muke a rayuwa a halin yanzu baya ba mu motivation, sabida muna wahala kuma ba ma ganin wani abu mai kima a inda muke. Amma mun manta cewa ga dalilin da ya sa muke shan wahala. Ka gan duk lokacin da mutum ya fahimci ga abin da ya sa nake shan wahalar, ciwon wahalar na yin sauƙi, sabida mutum na samun kwazo, mutum na samun ƙwarin gwiwa. Wannan shi ya sa ka gan sahabbai idan suna samun kansu cikin matsala, da yake sun san ga manufan, ba sa ganin wahalar, suna hangen manufar. Ta haka mutum ya dinga tunawa da manufarsa, da abin da ya sa yake yi, wannan kurum yana bari wasu wahalhalun rayuwar su yi masa sauƙi. Sa haka sai ka gan wahalhalun rayuwar sun zamto masa yanayi na karatu, sai ya ɗauke su a matsayin yanayi ne da za su karantar da shi. Ta haka mutum kada ya taba mantawa da manufarsa, kada ya taba mantawa da abin da ya sa ya tashi da safe ya fita, kada ya taba mantawa da abin da ya sa yake zub da zufan, kada ya taba mantawa da abin da ya sa yake zub da hawayen, kada ya taba mantawa da abin da ya sa soyayyen nan yake cikinta. Idan kina cikin aure, kana cikin aure, kina cikin alaka, kana cikin alaka, kana samun ciwo, kada ka taba mantawa da abin da ya sa kake cikin wannan alakar. Idan mun samu kanmu muna cikin fada, muna cikin yanayi na rashin samun jituwa, kada mu taba mantawa da abin da ya sa muke fada. Mutane wani lokacin idan sun soma fada, idan sun soma samun rashin jituwa, sukan iya mantawa da alakarsu. Sukan iya mantawa da me ma ya sa muka soma fada. Fadace-fadace nawa ne aka soma su akan wasu abubuwan da ba su taka kara ya karya ba, amma sabida an manta da abin da ya sabbaba wannan, sai ya bari kurum fadar ta kai matsayin da bai kamata a ce ta kai ba. Masoya biyu na iya su soma yin fada, kuma soyayya da kusancin nan shi ya kawo ake wannan fadar, amma akan iya mantawa da cewa abin da ya sa ake fadar ke ga, sai a ɗau fadar a mai da shi fada tsakanin makiya guda biyu, sai ya kawo babbar matsala. Kada mutum ya manta da abin da ya sa yake fada. Kila ana yin fadan ne sabida zamantakewa ta gyaru. Kada mutum ya taɓa mantawa da abin da ya sa ake samun waɗannan matsalolin. Akwai wasu lokutan da idan abubuwa sun lalace, ba ma buƙatar mu yi wasu abubuwa da yawa. Kurum muna buƙatar mu tuna ne, sabida mantuwa suna kawo matsaloli da yawa. Akwai wasu mutanen ba sa buƙatar su yi wani abu idan har suna son su dawo da masoyansu, suna buƙatar su tuna ne. Mu yi wa mutane alkhairi da yawa, mu yi wa mutane halalci da yawa a rayuwa. Duk da cewa an samu matsala, muna son mu dawo yanda muke jiya, kurum muna buƙatar mu tuna ne. Muna buƙatar mu tuna da jiya ɗin ne. Ba ma buƙatar yawancin magana, muna buƙatar mu tuna da jiya. Muna buƙatar mu tuna da lokacin da komai ke daɗi. Muna buƙatar mu tuna da lokacin da muke kulawa da juna. Muna buƙatar mu tuna da lokacin da gulman masu gulma ba sa tasiri a zukatanmu. Muna buƙatar mu tuna da lokacin da muka yadda da juna. Muna buƙatar mu tuna ne. Sabida idan mun manta, wannan zai sa mu dinga mu'amalantar juna kamar mutanen da ba mu san juna ba. Amma da ce za mu tuna, za mu hango cewa akwai lokacin da komai ba haka yake ba. Akwai lokacin da kamar mun zamto aljannan juna ne. Mantuwa tana iya kawo babbar matsala. Wani lokacin ba ma buƙatar mu yi abubuwa da yawa. Kurum muna buƙatar mu tuna ne. Ta haka waɗannan abubuwa guda uku, duk yanda mutum ke da mantuwa a rayuwarsa, kada ka taɓa manta da waɗannan abubuwa guda uku. Na farko, kada ka taɓa mantawa da ko kai waye, sabida idan mutum ya manta da kansa, kamar yana cikin azaba ce ta Ubangiji, ba zai taɓa sanin ya zai yi alaka da duniya ba. Zai iya zamtowa kowa, amma ba zai iya zamtowa kansa ba. Sakamakon haka zai rasa kansa, ko mutane ba za su kimanta shi ba. Na biyu, kada mutum ya taɓa mantawa da inda yake a matsayinsa. Kada ka taɓa mantawa da matsayinka. Kada ka taɓa mantawa da matsayin mutane a rayuwarka. Idan ka manta da wannan, za su iya hallaka ka, ko kuwa ba za ka mu'amalanci kanka a matsayin da kake ba yanda yake ya dace da matsayinka ba. Za a samu matsala. Na uku, Kada ka manta da manufanka, abin da ya sa kake tashi da safe, abin da ya sa kake shan wahala, abin da ya sa kake zub da zufa, abin da ya sa kake zub da hawaye, abin da ya sa kuke samun matsala. Meye manufar? Kada mutum ya manta da abin da ya sa wa'annan ke faruwa. Allah ya sa mu dace. Salamu alaikum.